A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum ya uwana musulmi. A wannan bidiyo zan maku jawabi akan wani karatu wanda na yi, wanda dama na riga na san shi. To amma a cikin littafin Malam Shaukani ya faɗi sunan wani malami wanda ya magana akan wannan abu, wanda Malam Mawardi shine ya fara magana akan shi. To ‘yan uwana musulmi, ga wata aya wadda take tana da muhimmanci akan rayuwar musulmi a cikin suratul, I think, Nur ce. Ku saurara ku ji.
إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله وإذا كانوا معه على أمر جامع لم يذهبوا حتى يستأذنوه.
To ku je ku yi tunani akan wannan bayani, wannan akhbar. Wa idza kanu ma'ahu ala amrin lam yashabu hatta yasta'zinu. Idan suna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna da wani abu, sahabbai ne, suna da wani abu wanda suke so a cikin zuciyarsu, to ba su yin wannan aikin sai sun nemi izini daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai sun nemi izini daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwana musulmi, kuna wasa, ba ku san tarihin sahabbai ba, ba ku san abin da ake nufi da biyayya ba, ba ku san abin da ake nufi da sunna ba, ba ku san abin da ake nufi ba da tashin kiyama. To Allah sauwaƙe.
إن الذين يستأذنونك أولئك الذين يؤمنون بالله ورسوله فإذا استأذنوك لبعض شأنهم فأذن لمن شئت منهم.
To akan wannan maudu'i na muhimmanci, ita sallar Juma'a ba a fara ta ba, kamar yadda a cikin wani bidiyo na gaya maku, sai watakila manzon Allah ya rage wata 3 ko wata 4 ya hijira. Wani ɗan uwanshi na wajen uwarshi, Zurara, ya rubuto takarda ya ce muna so mu yi koyi da Bani Isra'ila a wajen sallar Juma'a, ka ba mu izini, ka ba mu izini. Ya ba su izini. Zurara shi ne ya fara sallar Juma'a. Wani abu da nake tunani a kan shi, cewa baka kuci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai baka ma me ake cewa ka faɗa ma da shi, baka kunnan doki da shi. Kusa lokacin da Zurara ya mutu, to Zurara ya mutu kafin manzon Allah ya fara sallar Juma'a a Madina. An Allah ya ɗauke shi, shi wane ne shi bai isa ba. Ku ji tsoron Allah, ku ba Muhammadu darajar shi. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dan saboda kada shi Zuraran, Allahu akbar, wannan abu sai da tarihi da tunani da hankali, sai ya fara sallar Juma'a kafin shiga Madina. Wato ba a shiga gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ibada, ba ka shiga gaban shi a ibada, sai dai ka ƙara ibada don saboda ka ƙara girmansa da darajarsa da ɗaukaka sunnarsa wajen Allah subhanahu wa ta'ala da kuma mutanenmu. Amma kuma kuke yi? Kun shiga uku, mun shiga uku.
Allah sauwaƙe. Babu wani inda aka yi sallar Juma'a shekara 10 a Makka wai a Madina. Ba inda aka yi sallar Juma'a. Sallar Juma'a a Makka shin ita ce lokacin da Mu'az ibn Jabal manzon Allah ya ce je Makka bayan an ci Makka ko yaushe ne? Dan an ce Mu'az ibn Jabal ya je Makka sai ya ga sahabbai za su yi sallah sai ya hana su, ya ce ku bari sai in rana ta fito ku yi sallah tukunna, inuwa ta fito daga kogin Ka'aba. To mun san ya rasu shekara 18, to watakila ba ma wannan lokacin ne ba, ba mu san wannan lokaci ba na wannan hadisi. Me yasa ba a yi sallah ba a Khaibar? Me yasa ba a yi sallah ba a Fadak? Tun lokacin nan garuruwa ne wanda suke manzon Allah yana tare da su. To ku bi sanu ƴan uwana musulmi. Ai manzon Allah kamar maciji ne, kana taɓa tsotse shi ka shiga uku sai ya sare ka, ko kuma kunama ka taɓa kanta sai ta sare ka, sai ta harbe ka. Wallahi kuma sun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba wanda zai sa hannun shi sai dai kuturu, kuma cikin kuturu yana da uzuri, a cikin wuta bai ji zahi ba. Wallahi ku bi sunan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku tuna fa ma abin da ke cikin zuciya sai Allah ya gaya mashi, balle aiki. Abin da ke cikin zuciya Allah ya gaya mashi, kuma an yi wahayi a kanta, a kan wannan abun. Duk ku sai ku ce wannan abu ayyukan da yi za ku canza.
فإذا استأذنوك لبعض شأنهم فأذن لمن شئت منهم واستغفر لهم الله إن الله غفور رحيم.
Shi kun gani ma kenan ka tambayi manzon Allah wani abu ka yi laifi, ka yi laifi. To baka ji tsoron wannan abun ba. Kuma la tasalu an ashiya in tubda lakum tasu'ukum wa in tasalu an hina yunazzalu alqur'ana tubda lakum afallahu an Allah sauwaƙe.
لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا قد يعلم الله الذين يتسللون منكم لواذا فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم.
La hawla wala quwwata illa billah. Allah ce ya san waɗanda suke darajewa suna zamewa akan suna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To fali hadar ladina yukhalifuna an amrihi. Sai an yi bayanin wannan me kawo wahalar da musulmai suke ciki a duniya gaba ɗaya, me ya kawo abin da musulman Najeriya suke ciki. Fali hadar ladina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun.
ألا إن لله ما في السماوات والأرض قد يعلم ما أنتم عليه ويوم يرجعون إليه فينبئهم بما عملوا والله بكل شيء عليم.
Allahu akbar. To
بسم الله.
‘yan uwana musulmi ya rage gare ku, ku je ku koyi larabci kafin ku mutu. Addinin nan ba sabo, an riga an gama shi. Abin da rage kurun Zunubi ko kuma sakamako. Akwai wannan malami Mawardi a cikin littafin nashi Ahkamu Sultaniya ne wannan magana. Na sai littafin nan, kun ga receipt, a Misira. Na saye shi jinai 19. Na sai tarihin Kitabul Haraj jinai 25. Shi wannan Kitabul Haraj ɗin, wata rana Abubakar Gumi zai tafi mitin nasu wanda suke yi a Makka. Sai na ce, "Malam, ina son littattafai, ka so mani. Ka so mani Majmu'ul Fatawi na Ibn Taymiyyah da Kitabul Haraj." Sai ce, "Kai, ina ka san wannan malamin abin nan Kitabul Haraj na Abu Yusuf, Qadi Yusuf?" Sai ce, to shi ma idan ya je ya gani zai so, shi ma zai saya. To malam bai san wannan littafin ba, tunda da ya zo bai samo mani ba duk littafin da ce ina so. Sai so mani guda ɗaya, wani na Ibn Taymiyyah ko menene na wajen tauhidi ne, amma ƙaramin littafi ne. Ya kawo man canji na dala 60 da wani abu, 68 da wani abu. Su littattafai guda biyu duk na yi kyauta da su, don su ƙanƙananan littattafai ne, ba irin wanda nake so ne ba, ba bayani sosai. To kun ga arzikin tashin kiyama. Na sai shi 7 wa 8 ga watan 7, 1412, wanda yake ina tsammani shine nan na rubuta 6 ga watan 5, 89. 6 ga watan 5, 89, da sai littafin na a Masar. Na karanta shi, to sai na tuna, sai na ce bari in ɗauko littafin na Mawardi in karanta tukunna, da saboda na san abin da ya rubuta a ciki. Ya ce wilaya ala imama ta sallah. Sai ya ce batun sallar Juma'a. Imama ta sallar Juma'a akwai khilafa tsakanin mutane, kamar abin da kuka so kullum ku ji akwai khilafa. Amma da a ce kusan tarihin musulunci, kuma ku zuciya ku ce ku kare addinin musulunci, ba ku buɗe mashi tsuliya ba a gani, to za komi za ku ce ga dalili. Sai Abu Hanifa da mutanen Iraq suka ce ai wilaya ce sai shugaban ƙasa ko kuma wanda ke shugaba shi zai sallah. Sallar Juma'a ba ta saha, saha daban, saha ba ta da lafiya, wato ta ruguje, akwai ajizanci. Illa bi hudurul sultan, sai shugaba ya zo, ko kuma wani wanda yake na'ibinsa. Sai Shafi'i ya ce da kuma mutanen Hijaz ba shakka nadab ne. Kaga kenan babu saɓani. To shi Abu Hanifa me yake nufi? Shi Abu Hanifa da yake mutumin Iraq ne, ya san cewa ba a fara wani addini ba sai da aka aiki Abu Musa Abdullahi ibn Mas'ud ya buɗe, ina tsammanin Kufa ya fara zuwa, ko kuma Bagadad ko kuma Basara. To lokacin da aka fara sallah, abin da ke ne ke nufi ba wani abu ba. Da ce la ta juza, ba ta yiwuwa sai shugaba ya zo, don saboda kafin wannan lokacin ba a sallar Juma'a a Iraq. Sai shi kuma Imamu na Shafi'i ya ce haka abin yake, amma sai ya ce ai hudurul sultan laysa bi sharɗin fiha. Don saboda me yake nufi? Lokacin da Mu'az ibn Jabal ya je Makka, shin shi ya yi limancin sallah ko bai limancin sallah ba? Waye ne lima a wannan lokaci? To idan ka ce wannan ana nufin lokacin da aka ci Makka ne manzon Allah ya ce mashi ya je ya zauna ya koya masa addini, to kaga kenan wani abu ne daban. To amma ai shugabansu ne na addini. To ɗan uwana musulmi, shine rikicin addinin musulunci da sunna, kutsawa ga abin da bai kamata ka kutsa ba. Wannan ba abin alheri ne ba a wannan zamani namu. Kuma ba ta yiwuwa ka yi sallar juma'a sai akan waɗan mujtami'u kuro, kuma ba kuma masu za su ce ba ko abin da za su bar wurin, a'a, suna nan zaune a wurin da'ima. Sun ce wala yajuzu iqamata fil qura, ƙauye ba a yi sallah a ƙauye. Kamar yadda na sani cewa a Kafin Rabo Katsina suna zuwa ne babban masallaci kilo 8 su yi sallar juma'a, ba su sallar juma'a a Katsina a Kafin Rabo. Sai kuma suka ce kuma menene ya kamata a yi game da sallar juma'a kan mutane nawa ne? Duk wannan khilafa ce wadda ba ta da wani amfani. Sai suka ce idan aka yi sallar juma'a a wurare guda biyu a cikin alƙarya, a cikin almisar, ba shakka an riga an hana mutane tafriƙar juma'a. Akwai magana guda biyu da suka ce juma'a wadda take aka riga aka yi assalamu alaikum, to ita ce juma'a gudan, sai su dawo su yi sallar azahar. Sai kuma suka ce kuma innal juma'a akalil masjid a'zamu alladhi hadarahu sultan sabiqan kana masbuqan wa ala man sallu fil asgar i'adatu salatuhum zuhura. Kun gani kenan inda shugaban kasa ya je dan shine limami, to iyaka sallar juma'a kenan, sauran kuma a'a sai dai su sallar azhar. To walaysa man qalada imamatul juma'a an yu'amma fi salawatil khams. Kaji kuma na rikici wa yin haka nan, kowa limami ne, alhali ko ba a yi, ɗaya za ka yi kamar ɗaya, ba ruwanka. Don saboda a nan farko ya kawo cewa akwai limamai iri-iri, akwai na wanda ake yi na juma'a, akwai wanda ake yi na sauran mutane, akwai kuma na shugaban ƙasa. Duk ya wannan sai ku je ku karanta wannan littafin Masajidar Sultaniya ko Masajidar Amiya. To sai ci gaba da bada bayani inda ya ce ita Makka an yi sallah sau ɗaya kurun don saboda wurare ne inda suke sitira, kuma ta isa akwai wurare, akwai wato space, akwai faɗi za a iya sallah a cikinta. Idan limami shi yana da tashi tunani cewa sai mutane sun kai 40 za a yi sallar juma'a, Ya zo masallacin ba su kai 40 ba, ba shi zai sallar juma'a ba. Sai waɗannan wanda suke da wannan ilimin cewa ana iya yi da ƙarƙashin 40. To, ‘yan uwana musulmi, wannan shine abin da ya kamata ku sani. Egypt, yadda suke sallar su ta juma'a a Masar, a Cairo, duka lokaci guda suke yi. Na yi shaida wannan ba su ɗaya ba su biyu ba. Duka lokaci guda ɗaya suke yi, ba su irin yadda kuke yi. Wannan ya 12:30, wannan ya ƙarfe 1, wannan ya 1:15, wannan ya 1:30, wannan ya ƙarfe 2, wannan ya ƙarfe 2:30. Ba su yin hakan nan. Lokaci guda suke yi. Na yi shaida wannan. Har idan ka je pyramid, duka lokaci guda ne yadda ake a cikin gari. To ina malaman naku suke? Gashi kun gani ki ne uwana musulmi. Ku bi sannu da ruɗu wanda ake gaya maku ba akan suna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Insha Allahu, bidiyo mai zuwa zan ba ku cikakken bayanin shi wannan malami wanda Shaukani ya faɗi sunansa da kuma abin da ya rubuta game da sallar juma'a. Ya rage gare ku. Assalamu alaikum.